Zalunci ya zo yi, kuma aka zo rabiya faɗa kawai bisa kuskure aka kashe shi, amma ji nadamar da Annabi Musa ke.
Ƙwarai ko.
Kai kuma yanzu bambancin fahimta kawai ta sa zaka iya kashe wani. Wani irin ƙwaƙwalwa gare ka?
Subhanallah.
Ya kamata mu dawo taitayin mu. Addini ji yadda yake nan, Annabi Musa ne tun kahin ya dawo daga Madaina a bashi annabci, saboda ya yarda da Allah, ya san Allah, ya san abin da ya dace. Kuskure ya kashe azzalumi, kuma bisa kuskure, kuma yana tsakiyar zaluncin shi mutumin, kuma ya zo daga Rabiya ya kashe shi kan kuskure, amma ji halin da ya shiga ciki. Ya kamata mutane su gane addinin Musulunci ya san darajar rai.
Gaskiya ne.
In ana maganar rai, ba a maganar wannan mutumin musulmi ne ko kirista ne ko mine ne, duk ba wannan magana ake ba, ana magana akan rai. In yayi laifi ya kashe wani a daidai lokacin, kuma hukuncin shi ya kai a kashe shi saboda laifi yayi. Amma ko laifi yayi, akwai laifin da bai kai kisa ba, yana da hukunci a wurin Allah, ba a kashe mutum.
Gaskiya ne.
Na fata an gane, duk wani abu yana da matsayin da Allah ya aje mashi. Ko laifi mutum yanzu misali, ai shi kanshi fada da ake, akwai fada yana da geji, shi kanshi fada kuke yi da mutum, amma akwai maganar da a wannan fadan ba za ka gaya mai ita ba.
Ƙwarai ko.
Wani abu ya faru tsakanin da shi ka da shi, kawai kawai kuna tanka in tanka, maganganu ne kawai na gardama siyasa. Misali, kila ya ce shi wane yake so, kai kuma ka ce wane kake so, kana bayanin wane nan, shi kuma yana bayanin wancan. Dan Allah, daga wannan magana in ya taɓa yin cikin shege, sai ka ɗauko maganar. Tanka in tanka ne, amma bata kai nan ba.
Ba ta kai ba.
Tana da geji. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ai yanzu baka gani zaka je kai laifi wa sojoji ba, kawai sai su ɗauko ko ruwan zafi ko bulala, kuma ga bindiga hannunsu, sun kisa bindigai.
Ko tsalle.
Ko su saka kai tsalle, kuma ga bindiga hannunsu.
Ƙwarai ko.
Laihi kai, amma sun gane laifin bai kai a halbe ka ba. Kuma gane ba?
Ƙwarai ko.
Faɗan kanshi ana yin shi, cikin faɗa ma akwai adalci. Zaka ga mutum ga abun da zai iya kashewa, wani ƙarhe ko wani dutse, amma ya ki ɗauko shi. Ga nan kuma kusa da shi.
Haka yake.
Yana iya zuwa ya ɗauko wani abun da daban, amma ya ki ɗauko abun da ya buga sau ɗaya mutuwa za a yi.
Adalcin faɗa kenan.
Saboda shi ma cikin faɗa akwai adalci.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Faɗa ne, ka san akwai abun da kawai kana ɗaukowa ka rosa wa mutum, wannan magana ta ƙare.
Ƙwarai ko.
To kana kallon shi ya ka tsallake shi ka ta nema abun da bai kai shi ba. To kaga nan mutumin kuskure yayi, Annabi Musa ya zo hukunta shi, aka samu kuskure ya kashe shi, amma jihalin da Annabi Musa ya shiga ciki. Da haka ya kamata mu gane addinin Musulunci ya san darajar rai.
Gaskiya ne.
Ba dalilin bambancin fahimta ko bambancin addini kawai ka ce wai hukuncin mutum kisa haka kawai. Ai raba ɗan adam da rai sai wanda ya sa mashi rai.
Gaskiya ne.
Allah nan da ya ce ya halicci ɗan adam, ya sa masa rai, kuma yana da dalilin halitta shi, liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan, to bai yiwa a cire mashi wannan ran sai in Allah ne ya ba da umarni. To shi ko Allah bai ba da umarni ba sai in wannan ran shi wani ya kashe. Amma baka kashe kowa ba, ba inda addinin Musulunci ya ce a kashe ka.
Gaskiya ne.
Duk surutai ne na malamai kawai da suka rubuta a littafi. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Qal, sai ce rabbi, ya Allah, in ji wa?
In ji Annabi Musa.
Musa ya ce inni zalamtu nafsi, na zalunci kaina, faghfirli, Allah ka gafarta mini wannan laifi da ne. Faghfara lahu, sai ko Allah ya gafarta masa.
Allahu akbar.
Innahu huwal ghafur, domin shi Allah shine mai gafara, kuma arrahim,